Masu bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da kuka sani, kafa ce da muke kawo muku sharhi akan manyan labaran da suke faruwa a sassa daban-daban na duniya. Kuma a yau za mu kalli batun nan da gwamnatin Kano ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a gaban kotu tare da mai ɗakinsa Hafsat Ganduje da wasu ƙarin mutane. Gwamnatin ta gurfanar da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, wanda shine shugaban jam'iyyar APC, jam'iyyar da take mulkin Najeriya, a bisa zargin a lokacin gwamnatinsa ya yi almubazzaranci da dukiyar gwamnati da kuma wasu da kuɗin gwamnati da makamantan dai zarge-zarge irin waɗannan da kuma zarge-zarge makamantan irin waɗannan. To a yau ma muna tare da babban mai sharhi akan harkokin yau da kullum, wanda da shi ne za mu kalli wannan batu kuma mu fito da wasu muhimman batutuwa da ya kamata a ce kun sani. Babban mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, muna maka barka da wannan lokaci.
Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya.
To, gwamnatin Kano ta fito ta sanar da cewar ta maka tsohon gwamnan Kano kuma wanda shugaban jam'iyyar APC ne, jam'iyyar da take mulki a Najeriya a wannan lokaci, ta gurfanar da shi a gaban kotu, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai ɗakin sa Hafsat Ganduje da kuma ƙarin wasu mutane, bisa zargin yin badakala da dukiyar gwamnati da wasu zarge-zarge a lokacin da yake gwamnan Kano. Ya kake kallon wannan batu, duk da cewa akwai bambanci na jam'iyya tsakanin su, gwamnan da yake kai a yanzu ba jam'iyyar su ɗaya da gwamnan da ya tafi ba? Ya kake kallon wannan abin a siyasance?
To, wannan abu kusan a iya cewa abu ne da ya riga ya zo a gaɓar da zai yi wuya ka iya bayyanawa ko kuma ka tantance cewa shin siyasa ce ta sa aka ɗauki wannan mataki ko kuwa kishin al'ummar jihar Kano ne ya sa aka ɗauki wannan mataki. Saboda me? A kwanakin baya ne wata kotu ta bayar da umarni ga hukumar da take bincikar ayyukan da suka shafi cin hanci da rashawa a jihar da ma karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma akan ta dakata da wani bincike da take yi wa tsohon gwamnan akan wani bidiyo da aka gan shi yana cuccusa dala a aljihunsa. Wataƙila zafin wancan abin ne da kuma huce takaicin ya sa gwamnatin ta bazama wajen ci gaba da binciko irin badakalar da suke ganin cewa tsohuwar gwamnatin Ganduje ta yi a Kano, tare da ƙoƙarin ganin yadda za su ɗauki mataki a kai. Kuma kaga inda za ka tabbatar da abin cewa ƙila da biyu aka yi, da aka tashi wannan bincike ko kuma zarge-zarge da ake yi wa tsohuwar gwamnatin, ba a shigar da shi a gaban waccan hukuma ta anti-corruption ba, sai aka garzaya kotu. Duk da cewa har kawo yanzu babu cikakken bayani dangane da wace kotu ce kuma a ina take, kuma kotun shin tana ma da hurumin sauraron irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe ko abubuwa makamantan haka, to sai ka kasa gane ina ne inda ake so a je. An ce ita wannan ƙarar da gwamnatin Kano ta shigar da waɗancan mutane, bayan Ganduje da iyalansa da ƙarin wasu mutane har da kamfanoni, ana zargin su da abubuwa kusan guda takwas. A ciki batutuwan shine yin amfani ko kuma almubazzaranci da abubuwan da suka shafi dukiyar al'ummar jihar Kano, sauya akalar wasu kadarori waɗanda na gwamnati ne amma aka sauya musu akala zuwa wasu abubuwa personal ga wasu daga cikin shafafu da mai ga gwamnatin, da sauran zarge-zarge waɗanda suke da alaƙa da cin hanci da rashawa.
Gwamnati a bawa wasu shafafu da mai wanda ake tafiyar da gwamnati da su.
To, kusan su ne zarge-zargen da gwamnatin take yi a kai. To, kaga idan aka ce waɗannan zarge-zarge ne, tunda zargi ne ba wai tabbas ba, an kai wa kotu, kuma kotu idan har ta saurara ta ga cewa eh, wannan ƙara ce da za ta iya karɓa, take da hurumi, za ta karɓa kuma za ta aika da takardar sammaci ga waɗancan mutane domin su bayyana a gabanta, su bayar da bahasi kan zarge-zargen da ake musu. Idan suka bayar da gamsassun bayanai cewa duk abin da ake zargi ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, kotu ta gamsu, kotu za ta iya watsi da wannan ƙara da aka shigar, kaga ba inda ta je. Wataƙila kuma idan ta gamsu kotu da waɗannan abubuwan, ko kuma ta gaza gamsuwa da bayanan da su gwamnatin Ganduje suka gaza bayarwa domin kare kai, ba abin da ya kamata ga kotu illa ta shiga ɗaukar mataki na gaba daidai da yadda doka ta tanada. To sai dai ka san matsalar da ake fama da ita a Najeriya shine mai laifi ne zaka kama da laifin da kake zarginsa da aikata, kuma wataƙila da ƙanshin gaskiya ya aikata laifin. Idan ya ga ana ƙoƙarin a cin masa, sai ya garzaya kotun da take gaba da wannan da ka kai shi ƙara, nan kuma ya nemi kotun ta ba da wata oda wadda za ta haramta a kama shi.
Ta zama kariya kenan gare
Kariya gare shi. To wannan shine badan-badamar da ake ta fama da su a tsarin da ya shafi tafiyar da siyasar Najeriya, kuma lamarin da ake ganin cewa zai yi wuya idan ana ci gaba da tafiya a wannan tsarin a iya samun damar kawo ƙarshen ayyukan cin hanci da rashawa a Najeriya.
To, muna godiya ƙwarai da gaske, babban mai sharhi akan harkokin yau da kullum da muka tattauna akan wannan batu da gwamnatin Kano ta gurfanar da tsohon gwamnan Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na Najeriya Abdullahi Umar Ganduje da kuma mai ɗakin sa Hafsat Ganduje da wasu mutane bisa zargin yin badakala da kuɗin gwamnati a lokacin da yake gwamnan Kano. Idan ku ci gaba da bibiyar mu, za mu ci gaba da kawo muku yadda take wakana idan an je kotun, an zauna, an saurari shari'a, da irin hukuncin da kotun za ta yi da kuma yadda shari'ar za ta kaya. Domin samun irin waɗannan bayanai da ma wasu da ma sharhi akan wasu manyan labarai daga sassa daban-daban na duniya, sai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu, sai ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa tamu ta Current Analysis a dandalinmu na YouTube. Kuma za ku iya samun waɗannan bayanai ne ta hanyar yi mana like da kuma subscribe tare da sharing ɗin irin abubuwan da muke wallafa domin samun waɗannan bayanai da zarar mun wallafa su.